To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai na Basal Baby Nice, mama sama mama can sama mama kololuwa. Mama mai abin mamaki, ga shi wa Allah ya ƙara kawo ni da rai da lafiya tare da bazawara ita kanta mai tuwo. Aike tuwo tuwon naki mai ya sunanta, ya sunanta abin da aka malmala miki a ka teba mai teba. To masu sauraro, yau fa mun ci mun ƙoshi, mun ci waina da miya. Ga ya musu dai yau daɗin da kika ci, ga lemo ma a hannunta, ga yau fa mun muna cikin alkhairi.
Ai ko dai yau an ci waina da miya. A yau dumu-dumu ma kuwa.
To kamar yadda aka sani, yau ko zagayen ba mi ba ma saboda mun samu abubuwan daɗin mu dai. Kai, wannan shinkafa ce, ina ga ta gilaso ce shinkafan nan, ai sai addu'a.
Gaskiya.
Abubuwa sun sauka, alheri ya sauka ko?
Ta ji kaya ba ƙarya.
Sai fatan alheri. To, kamar yadda aka sani, yanzu mun dawo a karo na biyar. A wancan shirin da ya gabata, in zan iya tuna, mun tsaya ne a inda yake ce miki hayo da kika yi mata tsiya ta kaza ta kaza ta kaza, yana ta wannan abin, ya faɗi wannan ya faɗi wannan.
Eh, haka ne.
Mu kuma muka ga arziki ne tara mu ba tsiya ba, gara mu tattara kayan mu mu tafi tun da lokaci ya cin mana.
Haka ne.
To yanzu tun da muna da lokuta, me ya ci gaba da faruwa?
Abin da ya ci gaba da faruwa, ya dinga wannan bambamin nashi. Kin haihu a tsiyace, mutsiyaciya, kaza kaza. Na ce ai ni tunda Allah ya riga ya raba ni da wannan ciki lafiya.
Shi kenan.
Na ce Allah ya gama mun komai. Na ce ina godiya a gare shi.
Ƙwarai.
Eh, kaza, ya dinga wannan surutan. Na dinga kuka, sai baba shi ta fito take cewa wa wai wa ne so kake ka dora ƴan mutane hawan jini ne? So kake ka dora mata hawan jini? Na dinga kuka, tana ta ban haƙuri. Take ce min ma idan abinci ne bai ishe ni ba, tunda muke da ita ba taɓa ce min ko kin ƙoshi ko baki ƙoshi ba. Amma a ranar hada cewa in abincin da na ci ne ma bai ishe ni ba sai ta ƙara mu. Na ce mata ni ba na ci, na ƙoshi. To tun daga wannan ranar ban sake kula shi ba ma, magana ma ta daina haɗa ni da shi. Sai da ana wannan igo ba suna. Ni kuma ko in dai na haihu ni harkokina kawai nake, duk wani ɓacin ran nasa duk tattara su nake in faka su a gefe.
Ki watsar.
In kira mai lalle a rangaɗa min abuna, har masu kwalliya sai na kira an min kwalliya ta.
Kina ta harkokin.
Saboda eh, kawai saboda dai in nuna masa ni ban damu da duk wani abu da yake yi ba. To ana yi min lalle, to shine sai gashi an aiko da wayannan kayan. Sai na ce yanzu abin ma in ki nuna masa sai abu ya zama fitina. Yana dawowa sai nake cewa ga kayan da yayarsa wance ta kawo, da wance da wance, duk kowa ga nashi. Ko kallo na bai yi ba. Irin abin bai shi bai abin bai masa daɗi ba. Bare ma ya ce bari ba ni in duba ko in ga me aka kawo, ko tari bai yi ba. Irin shi abin fa bai yi wannan ba. Kin ga dai tsiyar da ya kirawo ta ƙare masa shi. Ni kuma ai gashi na Allah ya kawo min mafita.
Mafi da ɗauki.
Eh, to ai shi wannan abin bai masa daɗi ba. Nan ma ya ci gaba da tambotsansa. Babansa ya masa zancen dabinan raɗin suna ya masa banza, allewar raɗin suna ya masa banza.
Shi baban.
Eh, to da kansa ya je siyo komai, har da su cingam ya haɗu. Cingam ɗin ma na sara na ƙanwarsa ne aka kawo. To duk ya gwamatsa su, ya je siyo dabinansa da goro da waye.
Shi baban?
Eh, ya ɗauka ya kai masallaci wanda ake wa raɗin sunan ya yana ɗaki a kwance yana bacci a karo na biyun nan ma dai. Yana ɗaki a kwance, da zai tafi sallah asuba ya kiran duniya ya ƙi tashi. Ya ce to shi dai tunda shi yarsa za a yi wata kwara, wannan abu shi ya kama. Daidai da kuɗin da za a yi abincin suna, wallahi mahaifinsa zunzurutun kuɗin nan duk shi ya fito da shi ya bayar.
Aka yi.
Ya ce gashi a yi hidimar suna, kuma shi bai san wai a yi masa abu wa irin ya gode ba, a'a, sai fa dai farashin mutunci ma ya biyo baya. Haka dai taro lafiya haƙanin sama duk da ba sa shiri, wallahi shi siyo fiye watan da aka sha a gurin sunan nan. To hakika ne dai aka yi masa zancen ya yi shiru, sai babansa ya ce to dama lokacin babansa ya sama masa aiki a kamfanin da yake aiki. Sai ya ce ai akwai wani rago to da ƙaninsa yake kiwo. Sai ce lalle a ɗauki wannan ragon a yanka. Ƙanin nasa ma yana ta mita yana sai an yanka ya hana shi kuɗinsa. Ya ce kar ka damu, ya ce ni na san ta inda kuɗinka za su fito. Ta can kamfani zan sa a datse maka kuɗinka a turo maka da su.
Ƙwarai. Shi kenan.
To haka aka yi. Da ya ga an wannan, aka ce masa ya ɗauki wannan ragon ya je ya yanka, ba dai haka ransa ya so ba, yana dai ƙunƙune yana komai, ya fita da shi aka yanka shi. To ita ma kin ga mata hakika. To bayan nan ma dai abubuwa suka yi ta faruwa. Haka in kaya fa ya cire, kayan dai da suka yi haka datti, zan haɗa da nawa da nashin in wanke. Babu sama sa hacca take, ke ki ƙyale masa kayansa, ba ga almajirai ba, shi sai ba almajirai nashi su wanke. Sai in ce a'a, ai zan iya ne, inda ba zan iya ba ai ba zan yi ba. To duk dai na ga wannan abin shi fa bai san wannan abin kirkin ba.
Da ake mai.
Eh, bai sani ba.
Dan wani sa'in ma fa kin ga cefanen gidan ko mahaifinsa da ya ba da kuɗin cefane, wallahi ba a dafa abinci wai ya zo ya kama korafi akai wai kaza bai masa ba kaza, amma fa shi da babu anininsa a ciki ya iya zuwa ya ta ke kullun kaza, ke kullun mahaifiyarsa fa in ya dinga zindima mata wannan sai ki ɗauka da shi da sa'ansa suke wannan suke faɗa.
Mm. Mm.
Shi kaza shi kaza, kaga za ta zo tana bashi haƙuri, ka yi haƙuri to ka yi haƙuri, ko babanka da ya ba da kuɗin cefanen ai bai min kaza ba sai kai.
Mm.
To irin haka dai har dai lokacin ita kuma gaskiya haihuwa ta wata 2 muka yi a gidan, sai muka koma can gidan sa muka ci gaba da zaman mu. Nan ma dai abu dai ya ƙi daɗi, ya gashi nan ta zo duk a wani yaƙune irin ba cikakken irin abinci ba, babu cikakkiyar kulawa, ni ban samu na ci ba, gashi maiƙo nonon ba maiƙo, abubuwa da duk dai ta bi ta wani lalace ta yi wata iri.
Mm. Kulawa ba abinci. Mm.
Dan idon ta ma sai ki ga wani na raina da kamar mara lafiya da ke tana da ido gaskiya.
Mm.
Sai wani na raina da sai wata take kwatanta min wani mai magani take cewa ki kai ta, in Allah ya so ya yarda za a wannan. Na kai ta, da na kai ta sai yake cewa to ai matsalar ke duk take ce, duk wa'annan tashin hankalin da kike ciki duk shine ke bibiyar yake duk wannan abubuwan.
Mm. Sai kin kwantar da hankali.
Eh, ya ce ai duk wannan tashin hankalin, ya ce duk shi yake bibiyar yake, duk wa'annan a nonon ki take sha. Nace to ya zan yi, hankali na ya kwanta, ina cikin masifa.
Mm.
Sai ya ce to akwai maganin da zai bayar, ya bata magani, ce gashi in dinga na wanka ne ma, a dinga yi mata wanka ana dan bata a baki tana sha. Wallahi watan ta fa 5 ko irin karsashi na yara ba ta yi, ya dinga san yau aka haife ta, kullum kamar yau aka haife ta.
Mm. Mm.
To da aka dai bayar Allah ya taimaka, wallahi a cikin kwana 3 nan da nan ta fara irin dai walwala dai ta yara, nan da nan kuma sai zama.
Mm.
Amma da ko niyyar ma irin motsawa ta yara ma ba ta yi, saboda ba ta da cikakken kuzari a jikinta.
Mm. Saboda ba ta da mm. Mm.
To bayan nan aka ci gaba da murɗawa a haka. Dama lokacin tana jinjira sai na kai takardu na wata makaranta babba ce, dan mamallakin makaranta ma babba ne a garin nan, sunansu dai irin dai ba inda ba a san su ba gaskiya, ko a yanzu na faɗa kin san su.
Mm. Mm. Mm.
To sai ya gina makarantar a tattunan tsukun unguwanmu.
Mm.
To tun da cikinta lokacin ake ce ma ana ta zuwa ana rubuta suna, irin dai babban makaranta ce, sai an maka waye, sai an maka waye, dan ma na ciki na kiɗe ne. Na ce ni yanzu dan abin na da bai fi cikin cokali ba aka tambaye ni na faɗi, yanzu ina na kama. Sai nake ce masa tunda an ce suna ake rubuta, dan Allah ka rubuta min suna na. Sai ya ce wallahi shi ba zai shiga ba. Ranar kuwa ƙannena suka zo, da suka zo sai muka tsallako tare da su. Sai nake cewa ku jira zan je wannan makarantar, ni dai yau in je in gaya cikin ta yake in rubuta sunana, tunda dai an ce min suna kawai ake rubutawa.
Mm.
Allah kwa cikin ikonsa na shiga, aka nuna min wannan daraktan makaranta, muka gaggaisa. Sai ke cewa hajiya ya aka yi yaro za ki sa? Sai na ce a'a, koyarwa ne ma nake nema. Sai ce to menene sunan naki? Na faɗa masa. Ya ce me kika karanta? Na gaya masa. Wani matakin karatu ne da ke kaza kaza, duk ya rubuta.
Mm.
To wallahi ko a mafarki na ban taɓa kawowa wannan makarantar za su ɗauke ni, saboda babban makaranta ce, duk wanda ma ya ganka ma a cikin makarantar na wani mukami na musamman ake baka,
Mm. Mm. Saboda girmanta.
saboda girmanta da irin ana ganin ai sai wanda ya isa shi yake shiga cikin wannan makaranta.
Mm.
Muka je bayan na haife ta da wannan wata 2 ina ta cikin wannan tashin hankalin nasa, wallahi kwatsam kuma abin Allah babu waya a hannuna, kuma abin Allah nan ba na bayar, abin dai ikon Allah din dai shi aka kirawo kawai sai zo nan ma bamba bamba yana ta bamba mai da masifa.
Mm.
Wata makarantar kika je kika yi interview? To sun ce suna neman ki, suna son ganin ki. Sai na ce na san dai babu inda na ce ni ba interview ne ba, ni kawai sunana na je na rubuta. Shine to suna can dai suna neman ki, wannan matsalar ki ce kaza kaza. Ai kwan sai na ji wani farin ciki a raina, na ce Allah na gode maka.
Mm.
Na je aka dai wannan dina, aka to dama su sai ka rubuta application letter, an ka rubuta application letter sannan kuma a ɗan yi maka 'yan tambayoyi haka.
Mm.
Idan ita head teacher ta yi miki, sannan director ya zo ya miki, sannan akwai wata consultant ita ma da take consultant ɗin makarantar, still ita ma sai ta yi miki nata.
Da ta zo. Mm.
In ta ga baka cancanta ba take za ta yi sending ɗinka out. To dai Allah dai ya taimaka da dan director ma sai kin tashi ba kin nuna masa ma yadda zaki koya. In waƙe-waƙe ne ma sai kin nuna masa yadda zaki.
Eh, sai ki nuna da zaki.
Dan ni duk sai da na waƙe shi sannan ya ƙyale ni.
Allah, ya kike yi to waƙoƙin? Eh, kamar.
Cewa yanzu ya ce ke yanzu aka baki yan nursery ya zaki?
Eh. Eh.
Sai ta yanzu ajin yan yara ƙanana za a baki.
Mm.
Ya zaki mu? Sai na ce a'a, na ce ai Wannan karatu zan dinga musu. Ya ce karatu kamar yaya?
Tunda kin saba dama ai.
Eh, ya ce karatu kamar yaya? Sai na ce masa to kaga yanzu in wannan ABCD ne ai kaga a wakance za a yi musu A B C D E F G haka dai har Z dai ka ne musu dai.
Eh.
Sai ce to kuma misali kuma ai akwai waƙoƙi na nishaɗi da ake wa yara su ji daɗi. Na ce eh, sai in musu "Pussycat, pussycat, where have you been?" Ce a haka zaki da dusu su a zaune kine musu. Na ce a'a, to tashi sai ki nuna min. To shi ma har wannan sai ka nuna masa duk yadda dai zaka yi ko ka koyar din.
Sai kika tashi tsaye. Eh. Mm.
To sai ta "Very good," abin da ya yi masa yadda yake so. To still ita ma sai ta zo.
Mm.
Ita kuma in za ta zo da abubuwa na haka na wasa.
Mm.
Za ta dinga lura da yadda ke irin bawa yaran kulawa da kuma yanayi da ke koyar da su su yaran.
Mm. Na'am. Mm.
Idan abin yana ƙayatar da ita za ki ga tana nuna miki ma a zahirance ma tana nuna miki cewar yes, abin yana burge ta.
Mm.
To haka zalika idan ta ga yanayin da ke ba su kulawa.
Mm.
To a lokacin ni dai farkon zuwan nan na ita ma wannan ita head teacher ɗin ta ita ma har muka fara dan samun wannan tana son da irin abin da za a ce ko ban yi daidai ba haka dan mata tana gamawa sai ta zo take ce mata da wa da waye dan Allah masu matsala, sai take lissafo mata adadin waɗanda aka samu matsala da waɗanda ba su da good handwriting, irin malamai da ba su da kyan rubutu da kuma waɗanda suke spelling mistake.
Mm. Eh, ba su da kyan rubutu. Mm.
Sannan kuma aka zo waɗanda dai tongue ɗin su ma baya fita, harshen su baka jin me suke cewa.
Mm. Mm.
Sai kawai sai ta kwatsam sai take ce mata ita kuma wannan malama yan yaran fa ta ce ah, she know how to handle children, ta iya koyarwa sosai, ta yi min abin da na wannan.
Mm. Mm.
To sai irin dai jikinta sai ya sanyi. To tun a lokacin dai haka dai muka ci gaba da cuɗawa. To har makarantar sai yake kai sukata wani saki da ya min lokacin na koma gidanmu.
To.
To bayan kwana 3 a lokacin bayan na samu aikin, to su nan kuma abin kamar dai hasada hasada, saboda su makaranta ma ba a zuwa musu da ɗa, sai ka kai yaron ka wannan reno.
Mm. Mm. Kai ma ka kai shi reno.
Eh, to haka nake kai ta yarinya tun tana jinjira, amma aka yi break zaka je ka yi breastfeeding ka dawo. To a haka dai aka ci gaba da cuɗa da ya ga dai irin na kuɗi na fara kama kuɗi, saboda gaskiya albashin su gaskiya da kauri lokacin.
Mm. Yana da kyau.
Eh, saboda kaf area babu inda a nan tsukun dai unguwar babu inda suke biya haka.
Mm.
To amma da ya buɗe dai sai ya ɗan buɗa wa malaman kuma gradually gradually yana ƙari.
Mm. Mm.
Gaskiya lokaci haka zuwa lokaci yakan yi ƙarin albashi, kuma in ya tashi ƙari ba ruwansa da wani shara kake a wannan wanke wanke take, kowa generally yake kowa.
Mm. Duka kowa. Na gane.
To yana da wannan gaskiya ihsanin. To da ya ga nan ma kuɗi ya fara wannan, nan ma sai ta jara in ya ga ƙarshen wata yayi sai ya ɗauki ragamar ga baki ɗaya ya sakan min. Dama ragamar kusan ɗaya da rabi ne nake ɗaukar ta, rabin kawai yake wannan.
Mm. Mm.
Shi ma ran da bai ga dama ba ko da kayan abincin ma sai ya ɗauki abinsa ya ɓoye, ya ce yau bai ga dama a ci abincin ba.
To. A'a.
Sai je siyo abin da ya ga dama shi ya ci. ‘Ya'yansa ma suna ji suna kallon sa sai ya si duru duru suna kallon sa ba su zai ba. To a lokacin irin da ya dinga abubuwa nan ma farko da ya fara mun watsi da kayan sakawa.
Mm. To.
Watsi da kayan sakawa, kayan saka har ta katanga ya dinga watsawa mu.
Kayan naki na sa?
Eh, rashin mutuncin in ya tashi lokacin irin tukwanen nan na ƙarfe duk a haka in ya wurga dama sai ya sa sakata ya sa jamlock, in ya wurga kafin in ce zan yunƙura in wannan sai ki ga kafin fita har an ɗauke.
Mm. Ai dole.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Inna lillahi wa inna.
Wallahi duk a haka na ringa asarar abubuwa.
Sai wulla.
Eh, sai wulla ta katanga.
Tunda kin ga an rufe gida ba yadda zaki.
Eh, ba yadda za ka yi ka wannan.
Kai. Ji wani irin salo.
In gaya miki sai aka zo wannan watsi da kaya. Sai in ya watsar da wasu a tsakar gida, wasu kuma sai ya watsa su ta katanga, sai ya bi su da ruwa kuma.
Su ma wajen yake wulla su? A'a.
Wallahi sai ya bi su da ruwa, ya jiƙa su da ruwa. Rasa yadda zan yi ni dai.
To kayan naki su ma ana ɗauke na sawa kan ki fito?
A'a, sannan duk abin da ya ɗauka ya watsa shi, kin ga kamar tukunyan nan irin na ƙarfen nan, wallahi in dai jefa su to shi kenan kuma tarihin su ya shuɗe.
Mm. Ba za ki samu ba. Ita ma sutura kin ce sai ya bi ta da ruwa.
A irin haka abin ya zo ya ishe ni.
Mm.
Farko da gida na tafi, da na tafi gida sai mawan baban nasu sai ya turo shi ya zo ya ji ya zo ya bi na.
Mm. Mm.
Shi bai gaya masa abin da ya aikata ba.
Na gane.
Ni kuma da ya zo din sai a gaban shi sai na ce masa kaya na yake watsar min sai ya bi su da ruwa.
Kika ba shi labari.
Eh, sai ta yi a'a, wannan wani irin wulakanci ne. Ta yaya za ka ɗauki kayan da mutum yake sakawa kuma ka watsar kuma ka bi su da ruwa?
To.
Wannan wani irin wulakanci ne. Aka yi wannan aka lallaɓa ni ya babba da haƙuri dai na ƙara komawa. Da na koma sai kuma aka dawo kayan kicin.
Mm. A'a.
Ranar na dawo daga makaranta kenan da ni da yaro na, sai yake cewa wannan kayan kicin ɗin, saboda dama kwanaki akwai lokacin da ya ce ɓeraye suna shigowa ta sama.
Mm.
Sai da na ji ya ce to wance tattara kayan kicin ɗin ki fitar da su waje.
Mm.
Na yi tunanin ko wannan gyara ne ya tashi, ni ban munana masa zato ba har ga Allah. Sai ko ina iya jakata kawai na ajiye, na cire hijabin jikina. Na fara wannan aikin fito da kaya duka, na fito da su gabaki ɗaya. Sai na ce to na fito da su daga kicin ɗin, yanzu ina zan mai da su?
Mm.
Sai ta ai babu inda zan mai da su.
To.
Dan haka in bar su a nan gurin. Sai na bar su a nan har dai ranar sai ga hadari. Sai na ce kaga fa kan ruwa fa ni ya taɓa min kaya.
Mm.
So nake ko in ɗiba in mai da su ɗaki ne.
Mm.
Sai ta ka in sake in kai masa su ɗaki. Na ce to ina zan mai da su? Wai duk inda ma zan kai su sai dai in kai su.
To.
Amma shi dai bazan kai masa ɗaki ba, kuma bazan bar masa su a nan gurin ba.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Sannan kuma ba za a sa a kicin ba?
Ga eh, sannan kuma bazan amai da su cikin kicin ɗin ba. Gashi lokacin washe gari kenan, bayan ya sa na fito da su a ranar da na dawo daga makaranta, washe gari kenan da na ga hadari yana nema ya wannan.
Mm.
Sai ke ce mu wai a nan zaki tafi ki bar kayan nan ne? Sai nake cewa to ina zan kai su? Duk ma inda zan kai su in kai su. Sai na ce kana fa kallo yanzu makaranta zan tafi, yaushe zan tsaya wannan?
Mm.
To shi kenan zan ga abin da zai yi. Kin san ina fitowa daga gidan na ja ƙofa kawai sai na ji ana watsi da abubuwa ta wajen makwarara.
To. Da kayan kenan.
Eh, yana watsar da su.
Mm. Mm.
Ina jin ƙarar su, ƙirjina yana wani irin tuƙuƙi na suya kawai.
Mm.
Kawai haka na juya dai. Na yi haƙuri kawai na juya na tafi makaranta. Na ce yanzu in na tsaya na biye masa sai mu haɗu mu zama wannan.
Gaskiya. Mm. Allah ne san me za ku yi a ranar.
Shi ne kawai na tafiya ta makaranta na tafi.
Ko ma me zai faru kawai kika haƙura.
Eh, kawai na tafi, raina yana ta suya, gashi ranar ko abin da zan dafa bani da shi. Kuma shi in dai ya riga irin ya ga wata ya wannan ya zo ƙarshe, irin aka ɗan nisa har zuwa sati 2 ni yake tunanin zan ta wannan ciyar da gida.
Ta. Mm.
Haka yake yi shi kuma.
Mm.
To a lokacin sai na biya ta gida. Na je muka gaisa da kakata, sai take cewa a'a yaya dai na ganki haka? Sai nake cewa in tana da kuɗi dan Allah ta bani aro kafin a yi albashi. Sai take cewa me zaki da kuɗi? Ban ma fito na nuna mata cewar ga abin da zan yi da kuɗi ba.
Mm.
Sai nake ce mata wannan abinci zan siya. Abinci? To yanzu kuma kike siyan abinci? Na ce a'a, ba ni nake siya ba. Albashi ne ba a yi musu ba. Sai ce in nema in ɗan wannan, ina da ɗan guntun wake sai in haɗa da abu ko shinkafa haka ko wani abin dai sai in haɗa da shi.
Mm. Mm. An yi mm.
Take cewa to yanzu me kike so in baki? Ni dai yanzu ba zan baki kuɗi ba. In baki shinkafa ko me kike so in baki? Sai na ce a duk abin da ta bani ma ni na gode.
Mm.
Sai ta ɗauki taliya sai ta bani. Na ce mata na gode, Allah saka da alkhairi. Na koma na je na ga wayannan kwanukan a can wajen makwarara ya watsar da su, kina buɗe ƙofar gida su zaki hanga.
Duk ya baza. Kai.
Ko ya aka buɗe ƙofar gidan su za a gani. Na je na gan su, raina ya dukun dukun ya ɓaci. Dama akwai lokacin wata waya a hannuna irin tab ɗin nan da aka ba mu a makaranta muke nuna yara haka na nursery rhymes haka za ka nuna musu abubuwan karatu.
Mm. Mm. Mm.
Sai kawai na yi snapping ɗin wayannan kwanukan na ɗauke su a hoto. Sai da daddare bayan na gama girkin nan ya ma ci, ni ma na ci. Sai na ce masa zan je gidansu. Sai ce me ya faru? Sai na ce zan dai je gidansu.
Mm.
Lokacin ma fa da na zuba masa wannan abinci, kin ga dai anininsa babu a ciki.
Mm.
Nan ma ya dinga rashin mutuncin sa, ya dinga duk da ban dai wannan ɗinsa ba. Na tattara shi dai na watsar da shi. To dama kafin sannan na kai shi human right saboda abin na kayan nan ya ɓata min rai.
Mm.
To kuma sai aka zo aka daidaita.
Mm.
To kuma sai aka zo aka ƙara yin na wayannan kwanukan.
Mm.
Sai na je na gaya musu. Sai na je na gaya musu, suka ce za ma su zo da kansu, sai su zo su ga halin da ake ciki.
Mm.
Sai na ce to lokacin ban nuna hoton ba.
Kika yi hoto kuma? Evidence. Ok, lokacin biki eh.
Eh, lokacin da ya sa na fito da su ya watsar da su.
Mm.
To ranar da aka tashi daga makaranta kawai sai na wuce can human right.
Mm.
Da na dawo shine ai na yi wannan girki, na biya ta gidanmu na karɓi wannan kayan abinci, na dawo na yi girki.
Mm.
Da daddare kuma sai na tafi gidansu. Na je muka gaggaisa da babansu da babarsa.
Mm.
Sai na danno masa wannan hoto na ce to kaga abin da ya mun. Sai ce a'a, wannan wani irin abu ne? Sai ce ki tashi ki tashi, da ke ake, kina kallo ɗan ke dinga abubuwa marasa kyau amma ba za ki ce komai ba. Ta ce kar ki manta in dai muka je gaban Allah wallahi kowanne mu mai kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Sai ta yi gum kamar ruwa ya cinye ta. Kin san me ya fito daga bakin? Sai ta to ta ce ita dai ta riga ta gaji da wannan surutan da ake mata akan ita, yanzu kawai abin da za a yi kawai in bashi takardarsa in tattara kayana in ban masa gida.
Mm.
Sai baban sai mahaifin sai ce what do you mean, kin taba ganin namiji ya mace ta saki namiji?
Ke za ki bashi takarda? To ai suka sani ko a nasu namiji ne mace ce take sakin namiji in ta gaji?
Ta ce to wai ita ta gaji da wannan cece kucen da ake yi.
Mm, ki bashi takardarsa.
Eh, kawai in bashi takardarsa in ya so ni sai in tattara kayana in ban masa gida.
Mm. Mm.
Shikenan Sai kawai baban nasa ya babban haƙuri dai, sai in tashi in je zai kira shi ya masa magana. Ina komawa shi ma kuma sai ya fita. Bai tsaya ko ina ba, shi ma sai gidansa. Yana zuwa dai baban su ya masa kaca kaca. Da rana yana zuwa masa cayi. Ni za ki dinga haɗa, na ɗauka wallahi duka na zai yi, saboda na gama ma saddakarwa duka ne. Ni za ki dinga zuwa kina haɗa da dangina, to yau dai zan ka ƙarshen wannan abun. Ehe, sakin ki zan yi ne in huta. Ɗauko min takarda, ɗauko min biro. To ni ma da ke abin ya riga ya ishe ni, Anta Asma'u, kawai na ɗauko takardar na danƙa masa da biron ya rubuta.
To.
Kuma ki tashi ki ban min gidana, kuma bari in je in kafa shaida da zai tabbatar da cewa na sake ki. Wajen fa 12 dare lokacin da ya zo yana nan sabalular, sai da ya fita je taso wani maƙocinmu wai ya zo ya shaida ya sake ni.
Shaida. Eh. To. Ce ai to ba ya bar takarda, ai takarda ita ce kankan ai.
To ya ce wai ya zo ya shaida masa ai shi ya sake ni.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
Shi ko ya fito ya ce to duk wannan menene? Ya ce kai baka da haƙuri, an baka haƙuri, kai baka jin haƙuri. Wannan yarinya bata da mutunci, tana haɗa da ƴan uwana, tana haɗa da iyayena. Shikenan ai ko dama ƴar mace nake goyo, na saba a bata a baya, na ban masa namijin a cikin gida. Na ɗauki ɗan abin da zan buƙata na fice daga gidan. Na ce kar ya zo ya samu dama yana ce min shi ko da saki na yi sai ya min lahanin da ko da wani ya gani a titi ma ba zai kalle ni ba.
Taɓijan, to ai mu ba za mu so mu ga an miki an canja miki kamanni ba ko? Ma sauraro, ba da mu za a yi wannan ba, a tara dai a shiri na gaba don jin yadda abin zai kasance.